A makasudin wannan taro na 'yan jarida, kasancewa ku ne idanu kuma kunnuwa na al'umma, muka ga ya kamata mu gayyace ku domin mu fahimtar da ku halin da muke ciki akan wannan cuta ta coronavirus. Kuna sane cewa a jiya mun kira irin wannan taro domin sanar da ku cewa muna da wani wanda ake zargin cewa ya dawo daga wata ƙasa inda ya je karatu, kuma ya zo da wasu 'yan alamomi na ɗan rashin lafiya a jikinsa. Don haka ya zama abin zargi kasancewa ya hito daga ƙasar da suke da irin wannan cututtuka. To an ɗebi dukkan wasu abubuwa da ya kamata a ɗiba, wato samples ɗinsa, a inda aka kai a laboratory, wato ɗakin awo na ƙasa baki ɗaya, domin a tabbatar da cewa wannan cuta ga irinta. Ko da aka je, Allah cikin ikonsa sakamako ya dawo mana a yau ɗinnan da muke magana nan da ku, ga ma sakamakon a hannuna. Sakamako ya nuna cewa ba shi da ita wannan cuta da ake zargi, wato coronavirus. To a nan muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kare mu, kuma Allah ya kare dukkan jihohin Najeriya tare ma da duka duniya baki ɗaya daga ita wannan cuta. Kuma muna roƙo da Allah jama'a a daina amfani da abubuwa na farfaganda wajen yaɗa jita-jita, musamman a wannan kafafe na zamani, wato irin wayoyin nan da ake ce ma social media. Ya kamata a riƙa amfani da abin da aka tabbatar an tantance shi. Sannan kuma muna roƙo dukkan wani wanda ya ji yana da wasu alamu na cututtuka, to ya garzaya domin zuwa asibiti mafi kusa domin tabbatar da abin da ke damunsa. Bayan haka kuma muna roƙon a kiyaye daga tsafta ta jiki da tsafta ta muhalli, a kasance ana wanke hannuwa lokaci-lokaci, musamman da hannu ne za a yi taɓe-taɓe, hannun nan kuma ya zo ya shafa ma idanunka ko hancinka ko a baki. Daga nan in akwai wata cuta, ko da ba irin wannan ta coronavirus ɗin ba, sai ka ga mutum ya kamu. Muna ƙara godiya a gare ku, tare da godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka mana wajen ganin mun kauda.